Ya Allah sarki mai rahama, a gare ka muke san albarka. Subhanallahi kadimin sarki Rabbu, ka tsarkake bayinka. Domin tsarkin ɗakin Ka'aba, albarkar Annabi manzanka. Ka tsare mu da sharrin insu da jin duniya walli na da yardarka. Kai ne ka halicci sama bakwai ta tsaya ba tsarnu ko dirka.
Fatiha, alam nashraha. Allah ya sanya alkhairi a cikin wannan abu. Allah kowa ya mai da shi gida lafiya, alfarman Annabi. Bismillahir allazi anqadha dhahrahu. Fatiha da salatul fatihi. Bismillahir. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب الفاتحة.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم إنما تجزون ما كنتم تعملون. صدق الله العظيم.
Malam Khamsus, Allah ya saka da alkhairi. To ina ganin yanzu abin da ya rage, 'yan uwa da suka halarci wannan majalisi mai albarka, an shirya wannan zama ne domin a tattauna game da aure. Akwai ɗan uwa ƙaninmu da zai aure, sai ya ga shi abin da yake ganin dacewa a ce an haɗu an faɗakar game da wannan babbar ni'ima, wannan sunna ta Annabi alaihi salatu wassalam. To sai ya ga shi abin da ya kamata a shirya abin alkhairi ya amfana mu amfana, al'umma ta amfana. To shine aka yi roƙo malam da ya zo ya gabatar da wannan maudu'i, duk da cewa ba a keɓe cewa abu kaza za a yi magana ba, domin magana ta aure magana ce mai faɗi. To amma dai ɗan abin da Allah ya sa malam ya gutsira mana a wannan majalisi mai albarka, ba shakka za mu amfana. Kamar yadda muka yi wannan zama yau Laraba 20 ga watan 5, wato Jimadal Ula, shekara 1400 bayan hijirar Annabi alaihi salatu wassalam, wanda ya daidai da yau 15 ko don na fi riƙe wancan, yau 15 ga watan 1 a shekara ta 2020, a wannan unguwa mai albarka, wato Zage, wanda malamin unguwarsa ce. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi da wannan taimakawa da aka yi mana da za a zo a amfanar da mu. Kuma ina roƙon Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya haska ƙirjin malamin, ya saki harshen malamin, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma muhadara muna roƙo saboda alfarmar Annabi, Allah ya sa ta yi mana amfani duniyarmu da lahira. Malam, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشع وعين لا تدمع وعبادة لا ترفع ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Aure abu ne da yake da muhimmanci, shine miza min mumayyizatil insan. Wani abu ne da ya bambanta mutum da sauran dabbobi gaba ɗaya. Halitta wacce Allah subhanahu wa ta'ala ya a doron ƙasa ya ƙaddara bibiyu ya yi. Wa min kulli shay'in khalaqana zawjaini la'allakum tadhakkarun. Bibi Allah ya halittarsa, wanda bai yi bibi ba sai mala'iku kawai, su kuma bai yi su da jinsin mace ko namiji ba, su kuma haka ya bar su. Amma in banda su, duk abin da ya halitta biyu yayi. Ko iskar nan da take kaɗawa biyu, akwai mace akwai namiji. Lantarkin nan ma biyu ne, akwai positive akwai negative. To saboda haka ɗan adam ya tarayya da sauran halittu wajen bibi ɗin nan. To wannan bibiyin da aka halitta Ubangiji ya tsara da shi ne kowane irin abu irinsa yake ƙaruwa. Sai macen da namijin sun haɗu sai kuma a haihu. In mai ƙyanƙyasa ce, sai mace namiji sun haɗu sai ta saka ƙwai ta kwanci sannan ta ƙyanƙyashe. Komai a haka yake zuwa duniya. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya tsara cewa yana daga cikin abubuwan la'akari gare mu shine ya yi komai bibiyu, amma wannan bibiyin da ya ce ya zira'ukum fihi, ta shi yake samar da ku, iri yake tafiya. Saboda haka a nan gurin wajen halittar mace da namiji, mutum ya tarayya da kowace irin halitta banda mala'ika. Sannan wajen sai namiji ya haɗu da mace sannan wannan irin zai ƙaru a hayayyafa ko a yi ƙyanƙyasa, shi ma mutum ya yi daidai da sauran halittu. Tare da cewa kuma shi mutum ɗin Ubangiji ya sanya shi ya zama shine wakilinsa a doron ƙasa. Ta ina zai bambanta da wa'yancan? Shine sayyidul kauni ɗin. Wannan doron ƙasar shugabanta mutum, an kawo shi don ya raya ta, an kawo shi don ya wakilci Allah subhanahu wata'ala, ya zama shine khalifar Allah. To ta ina aka raba shi da sauran halitta, aka fito da ƙimarsa da girmansa? Ta hanya guda ɗaya ce, ita ce aure. Ina son mu la'akari da wannan auren shine bambancin mutum da kowace irin halitta. Sauran halittu an haɗu aka haihu shi kenan. Shi ko na mutum sai aka ce in ana so a yi, a zaɓi iri. Namijin a zaɓo samfur, macen a zaɓo samfur. Idan samfurin gidan waɗannan suna da baiwa, samfurin gidan waɗannan suna da baiwa, idan aka haɗa su guri ɗaya, idan suka haifi ɗa, shi zai zama yana da tagwayen baiwa. Ya ɗauko ta ɓangaren mahaifinsa, ya ɗauko ta ɓangaren mahaifiya. Sannan wannan aure in an tashi ana yin sa ne bisa yadda, kamar kafa kamfani ne. Amma wanda yake fara kawo shawarar kafa kamfanin shine namiji, don shi zai gani ya ce yana so. To saboda haka in ya gani yana so ya ce zai kafa wannan kamfani, to a kansa kuma nauye-nauye suke. Shi zai ba da gudunmawa mafi yawa, shi zai kawo toshi, shi zai kawo dungure ƙyaure, shi zai kawo na gani ina so, har zuwa lokacin da za a yi duk abin da za a yi, a kawo su kayan zance da wane ne duka a zo a gama.
Duk da cewa shari'a ce, amma kuma wani abu ne da yake hautsina da al'ada. To idan an zo aka gama wa'annan har a kai ga ranar da za a zo a ce za a yi auren. To idan aka zo, abin da yake faruwa shine sai an ƙulla yarjejeniya, shine misaqun galis, alƙawari ne mai ƙarfi na Ubangiji subhanahu wata'ala. To in aka zo, ita mace ba za ta ɗauki kanta kawai ta kai gidan namiji sai zauna ba. To dole sai tana da wali, waliyinta shi zai ba da ita. Shi kuma miji zai iya karɓa da kansa, zai iya wakilta wakili sai zo ya karɓar masa. To a lokacin da aka zo aka yi wannan, idan wakilin ango ko shi angon ya zo ya ce yana neman aure na wance a gurin waliyinta wane, bayan ya yi godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya yi salati ga Annabi alaihi salam, sai ce ni wane ina wakiltar wane, ina neman masa auren wance a gurinka. Shi ma ya godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ce ni wane na aura wa wane a bar walici na wance a bisa sunnan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Shikenan shi kuma sai ce na karɓa a zummarsa. Ana yin haka wannan akadin ya shiga. To sai a faɗi kuma sadaki. Ana faɗar sadaki aka ce gashi, aka bayar, wali ya ce ya gamsu da sadaki, sai kuma a shaidawa sauran musulmi cewa wane ya yi, an samu siga ijabi da kabuli, kuma an ba da sadaki an karɓa. Shikenan daga wannan lokacin ana yin wannan sigar. To abin da zai biyo baya na farko, yarjejeniya ta shiga, kuma Allah ya shiga. A wannan lokacin kafin yin yarjejeniyar, da namijin da matar za su haɗu guri ɗaya, ba abin da shaiɗan ya fi so irin wannan, ko babu abin da Allah ya ƙi kuma irin wannan. Amma ana ƙulla wannan kalmar, to ba kuma abin da Iblis ya fi ƙi irin wannan, ba kuma abin da Allah ya fi so irin wannan. Ana yin wannan ya shiga. Saboda haka Iblis ko yau an sa masa karaga akan teku ta Iblis ce, ya raba Iblisai duniya su je su cuci mutane, su haifar da fitinu iri-iri. Idan sun gama, kowane yi aikinsa zai dawo ka sakamakon abin da yi. Duk wanda ya dawo ya ce ai da na je gari kaza sai da na bari an yi jina-jina, an bar gawawwaki ba iyaka, shaidan sai to shi ba zai damu ba. Amma duk wanda ya ce masa sai da na raba tsakanin miji da mata, sai ce matso matso, yau kai ne muƙarrabi, kai ne na hannun dama. To ana yin wannan sigar, wannan ta shiga. Daga yin wannan ta shiga, to sai kuma haƙƙi ya shiga daga wannan. Menene haƙƙin? A wannan lokacin ta halatta gare shi, shi kuma ya halatta gare ta. Daga wannan lokacin da za a sami haihuwa, nasaba ta shiga. A wannan lokacin sarakuta ta shiga. Iyayenta daga kan wacce ta haife ta abin da i sama har abada ba aure tsakaninsa da su. Ita ko ba aure tsakaninta da nasa mahaifan, ba aure tsakaninta da 'ya'yansa in akwai. Sannan daga wannan lokaci kuma ganin girma ya shiga, amma ciyarwa da shayarwa baya hawa kansa daga an ɗaura aure. Duk da wurin ɗaurin aure akan ce daga yanzu nauyinta ya koma kansa, bai koma kansa ba sai ta tare, sannan nauyinta ya koma kansa. Sannan kuma tarewar ba ta Bahaushe ba. Shi Bahaushe a gurinsa tarewa sai an ɗauki mace an yi kikiɗin kikiɗin kikiɗin, ana ta kaɗe-kaɗe, ana waye, aka je aka kai ta gidan miji, aka yi zaman da ɓaro lokacin da ake yi, aka gama aka yi buɗe kai, to sannan ta tare. Shi a musulunci duk inda suka haɗu su biyu ba na uku, suka kaɗe ta suka samu yansu 'yan mintuna, shikenan tarewa ta shiga. To a wannan lokacin ne annafaqatu wal kiswatu wasukuna ala zauji, da ciyarwa da shayarwa da tufatarwa da ba da gurin zama ya hau kansa, amma bi ƙadari halihi, gwargwadon ikonsa. Domin Ubangiji subhanahu wata'ala yana ce mana la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, ba wus'aha ba.
In a haka za ka sa aljihu ka ɗauko, illa wus'aha ne, illa ma ataha ne. Amma da za ka aiwatar da jikinka da to walla wus'aha ne. Ya ce yan tafiya ta kama ka da azumi ka sha, saboda mai la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Sallah mai raka'a huɗu ka mai da ita biyu. Shi wus'un ba a gurinka yake ba, a gurinsa yake. Shi ya san abin da zaka iya ɗauka, ya san abin da ba za ka iya ɗauka wace na soke maka kaza, na soke maka, shine wus'aha. Ba kai ne da wus'un ba, shi ne yake yankewa, saboda ya san kafasitin ka da abin za ka iya ɗauka. Amma abin da ya shafi kuɗin hannu na aljihu sai ce illa ma ataha, sai abin da ya hore mata. To gwargwadon abin liyun fik zo sa'atin min sa'ati wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Mai wadaci ibada mankas, wanda babu ya bar gwargwadon ikonsa. Idan giwa ta kakkarya itace ta zo ta kwanta tana baccin gajiya, haka zomo ya kakkarya ciyawa shi ma zai yi. So da aka iya wannan haka za a yi. To wannan ciyarwa wajibi ce. So da haka a dunkule dai mana shimfiɗa, daga an yi auren nan haƙoƙi sun shiga. Akwai huƙuƙu, akwai wajibatu. In aka ce haƙƙi shine abin da kai kake nema a maka. Wajibi kuma shine abin da yake kanka kai kai wa waɗansu. Saboda haka mace tana da haƙƙi kuma tana da wajibi, miji yana da haƙƙi yana da wajibi. Saboda haka akwai kuma inda suka yi tarayya. Farko, haƙƙin mace akan mijinta shine wajibinsa shi. Farko ya biya sadaki. Idan ya biya sadaki ya sauke haƙƙi na dukiya da ya hau kansa. In ko ya aure bashi kuma ya ƙudire a zuciyarsa ba zai biya ba, in ya mutu gobe kiyama a tutar muzina ta Allah zai tashe shi. In ya ba da wannan, to sai kuma ciyarwa da shayarwa. Matsuguni yana kansa, ciyarwa da shayarwa ya hau kansa. Kuma ba badangarci ba ne ci da iyali, sannan ba ganin dama ba ne ci da iyali, ba kuma mustahabi ba ne ci da iyali, farilla ne kamar sallah. Idan mutum ya ƙi bata, yanda Allah zai titsiye shi gobe kiyama ya tuhume shi akan bai sallah ba, haka zai tuhume shi akan haƙƙin matarsa. Yanda zai ɗau bashi ya ƙi biya, Allah zai titsiye shi gobe kiyama ya tatse shi karɓi haƙƙin ya bayar, haka zai karɓi haƙƙin matar ya bata, shi ya kai shi wuta. To Allah ya kiyaye mu. Saboda ciyar da iyali wajibi ne akan mai gida, wannan haƙƙin dukiya ne. Sannan yi mata sutura gwargwadon yadda zai kare mata al'aura. Roshi Abdullahi ibn Fodi ta ga da wala bi rahmati a cikin tafsirinsa da ya ta'wili fi ma'ani tanzil, ya ce ba a fiye son yi musu kaya da yawa ba a tsarin shari'a, a ɗinka mata riguna da zannuwa da abubuwa iri-iri. Yace to kuma za ta ɗauki sandan fita unguwa. To tun da tana da kaya kullum za ta saka ta fita, in ta da sauran wawaye suna gani ka wance sai ta kusan wata 6 tana fita ma bata maimaita kaya ɗaya bai ko tana ta fanka ma. Yace to kar a yi mata wannan, a bi ta madaidaici wanda ba za ta wadakanta ba, ba za ta yi kaza ba, dan a zauna lafiya. To don haka wannan shine haƙƙi ya shafi dukiya. To sai haƙƙi na ciki shine auren, biyan buƙata ta sha'awa. Domin Allah ya halicci mutum akwai wannan. Idan babu aure zai je ya saka inda Allah baya so. In ku an yi aure a nan zai saka inda Allah yake so. Idan ya yi ya kiyaye wannan. Annabi alaihi salam ya ce wa fi bud'i ahadikum sadaqa. Ɗayan ku sha'awa ta kama shi biya buƙatar sha'awa ta aure sadaka ce. Ita kuma sadaka tana da abu kamar huɗu. Ɗaya daga ciki, sadaka tudfi'ul khadi'ata kama yudfi'ul ma'un nara, tana bice zunubi kamar yadda ruwa ke kashe wuta. Sannan sadaka tudfi'u ghadabar rabbi, tana bice fushin Allah. Sannan sadaka ta ƙima sari as-su'i, tana kare mummunar mutuwa. To biyan buƙatar aure duk sai ta yi wa mutum wannan. Sannan kuma ta rufe ƙofofin musifa guda 70.
To wannan shine a cikin aure, amma da sharaɗi mai gidan ya yadda ibada yake, halacci yake, ita ma matar haka. Sannan wannan biyan buƙatar ta saka shi a cikin sahun muminai, sannan kuma ta fidda shi daga cikin sahun 'yan ta'adda, ta kuma fidda shi daga cikin sahun ababen zargi a gurin Allah, ta kuma kai shi cikin wanda za su gaji alfirdausil a'ala. Saboda mai Ubangiji ta qad aflahal mu'minuna allazina hum fi salatihim khashi'un, kaga sahu ne a ciki, sai ce wallazina hum li furujihim hafizuna illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumina. Kaga nan ya shiga cikin ya shiga cikin mu'minai. Sannan ghayru malumina an fidda shi daga cikin ababen zargi. Wa nibtaga wara azalika fa ulaika humul aduna, wanda ya tsallake wani ko dan ta'adda ne. Kaga auren ya tsaye da shi a sahun muminai, ya fidda shi daga dan ta'adda, ya fidda shi daga abin zargi a gurin Allah subhanahu wataala. Sannan a ƙarshen magana didde aka sai ce ulaika humul warisuna allazina yarisuna al-firdausa hum fiha khalidun. To wannan shine haƙƙin aure. Za ta ba shi dama, zai ba ta dama. Kuma ba in aka ɗaura aure da sharaɗin ba za a biya buƙata aure ba sai dare ko sai lokaci kaza, wannan auren ba shi sai an yi shi babu wani lokaci sai wanda shari'a ta ce, shine lokacin itikafi da lokacin da take al'ada ko take jinin biki, sai kuma lokacin da ta yi harama da haji. To a wannan ba dama. Amma in ban da wannan babu wani lokaci da aka hana ko aka ce ta yi masa ƙwauro ko ta yi masa tsumulmula ko ta hana shi, ba dama. To wannan haƙƙinta ne, wato ya biya mata wannan buƙatar, shi ma kuma haƙƙinsa ne ta ba shi dama. To sannan haƙƙi na uku da yake kansa nata shine sai ya sanar da ita addini. Yanzu aka karanta aya cikin suratul Tahrim, Allah yana ce da mu ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ku kare kanku da iyalinku, wato matanku da 'ya'yanku, ku kare su, ku yi musu garkuwa daga wata baƙuwar wuta. Dan baƙuwar wuta shine naran, domin masu nahawu sun ce na kira wata wuta. Amma wannan wutar inda ta zama baƙuwa ba fetur take ci ba, ba itace take ci ba, mutum take ci da dutse. Wutar take cin dutse ta fi ƙarfin wutar da take cin ƙarfe. Wadda za ta narka baƙin ƙarfe zama ruwan ka saka mata dutse ba za ta iya narka shi ba. Amma wannan ai ce za ta narka ƙarfe, za ta narka dutse ya ƙara hayaƙi, sannan ko mutum za ta ci. Sannan Ubangiji ya ce wannan wutar alaiha mala'ikatun, akwai mala'iku a kewaye da ita, gilas, masu kaushin hali, masu fushi, shidad, masu ƙarfi kuma gima-gima, ba ƙanana ba ne ko talaulaye. Domin ɗan wuta ƙwaya ɗaya annabi alaihi ya ce dun duniyarsa kaɗai ta kai mul 7. Saboda waccan wutar ba ta ci irin wannan jikin namu ya ishe ta. Dun duniya ƙwaya ɗaya ta kai mul 7. Kaga ashe ta kai daga bangon ƙofar Wambai abin da ya tafi ƙofar Kansakali, wato dun duniya guda ɗaya ta tafi nan. Saboda a lallasa shi a kare kanka, ka kare iyalinka daga wannan. To wajibi ne miji ya kare iyalinsa. Farko abin da zai fara tabbatarwa, tauhidinta ya tsaya. Idan ƙudiri ya tsaya, tauhidi tsakaninta da Allah ya tsaya, babu camfi, babu hauma hauma, tana tsaye akan daidai, to an samu ɗan ba na tsira. Shi yasa Ubangiji subhanahu wa ta'ala cikin suratul Isra'i abin da ya fara mana kenan, cewa Allah ɗaya ne, la tad'u ma'allahi ilahan akhara, kar ka haɗa Allah da wani ko a ƙudiri ko a aiki ko a furci. In ka gama wannan zuciyarka ta yadda shi kaɗai za a bi kuma shi kaɗai ne ba shi da kishiya, to tsallaka na biyu shine wa abudullah wa la tushriku bihi shay'a. Shi kaɗai za ka bauta, ba za ka haɗa bautarsa da wani ba. Sai ɗora ta kan ibada tun daga tsarkin banɗaki, tsarki na jinin al'ada, na ɗaukewa jinin haihuwa, An tsora ta ta sani inda ba za ta mutu ta je lahira da bashin sallah a kai bashin da kuma Allah ba zai mata hanzari ba. Sannan bayan ta san wannan, sannan ta san yadda za ta ɗaura alola, sannan kuma ta san yadda sallah take. A tabbatar da karatun alƙur'aninta za ta iya karantawa wanda zai fishe ta a gurin sallah. To wannan haƙƙinta ne. Sauran abubuwa kuma suna tasowa, dole ilmantar da ita. Abinda bai sani ba sai ya kuma je ya tambayo mata. A nan ne in kuma Allah sa ba zai iya ba, to dole ne a ƙa'idar shari'a abin da ya shafi addini na dole ibarta ta je makaranta. Amma zuwa makarantar sai an zaɓi makarantar da mata ne suke koyarwa. Idan ba zai fara kai ta makaranta ba kai sai ya nemo mata tsohuwa wacce za ta zo ta koya mata. Idan ba a samu ba, a samo tsoho ya zo a saki asabari, tana daga ɗaki tana yana karanta mata ta iya. In babu, a nemo mata ƙaramin yaro wanda ya karatu wanda bai san meye mace ba. Idan babu, sannan matakin ƙarshe a kai ta makaranta, kuma makarantar wanda mata suke koyarwa. Sai in ba a samu wadda mata suke koyarwa ba, to sai a duba inda sahihan maza suke, saboda ilimi wajibi ne. Domin irtikabu a kafin dori kar hutima yukaffiru da jahalu in za kana isyana. Haka Shaula dan Fudu ya faɗa lokacin da ya ba Shehu Mustafa amsa, lokacin da ya kalubalanci Shehu Usmanu a lardin Zamfara, da ya ce mata su fito kuma musu karatu, ya ce ba kai daidai ba Shehu, shine suka ba shi ansa da wannan. To wannan su ne haƙƙin mace a kan miji. Shi kuma haƙƙinsa a kanta ƙwaya biyu ne rak. Na ɗaya, lallai ne ta ba shi dama ya biya buƙata ta aure duk lokacin da yake so, muddar ba gabar da shari'a ta hana ba ce. Ko ana kan siddin raƙumi ko dole ta ƙyale shi. In ta ƙi, mala'iku za su dinga la'anta ta har sai lokacin da ya sako yafe mata. Ko wannan take tana gasa gurasa ta kwaɓa ta liƙa, in ta saurare shi za ta ƙone, to sai dai ta bacce ta ƙone, ba ta da uzuri da za ta hana shi. Sannan na biyu, ta zauna inda ya zaunar da ita, ba inda za ta sai da izininsa. Sannan inda za ta yaji ta fita daga gidan, to ciyar da ita da ɗaukar nauyinta ya sarai a kansa a wannan gabar. Ko da za a sulhunta ta da ba za a yi masa ariyas ya biya ba, domin a lokacin Allah ya sarai da wannan haƙƙin. To wayannan su ne haƙoƙi. Sai kuma wanda za ta yi na ihsani. Na ihsani wannan shine zai ɗaga mata daraja, ba dole ba ne a kanta, amma kyautatawa shi za ta yi ta samu daraja. A nan abin da nake so mu lura da shi shine ita mace ba a farlanta mata zuwa sallar jam'i ba, sallar jama'a mace ba ta zuwa. Annabi alaihi ya gaya mana duk wanda ya yi sallah a cikin jama'a tana da daraja 25, a wata rawaya tana da daraja 27. To ita kuma mace a gida za ta yi, wanda ya sallah shi kaɗai tana da daraja 1. Ka yi azahar an baka daraja 27, ita ta yi azahar an bata daraja 1. Ka yi la'asar an baka 27, ta yi la'asar an bata 1. Ka yi magariba an baka 27, ta yi magariba an bata 1. Ka yi isha an baka 27, ta yi isha an bata 1. Ka yi asuba an baka 27, ta yi asuba an bata 1. Tana da nawa? Tana da 5. Kai ko kana da 27, bakwai so 5, yan kanka ƙwaya ɗaya ta kama ya haura nata da 2. Ina fata an fahimci wannan. Yawwa. Sannan juma'a Allah bai farlanta ta akan mata ba sai in sun ga dama. Ita kuma juma'an aka je ta, tafiyar takun akwai lada. Ibada shekara 20 duk taku ɗaya. Har ka je masallaci in kana da taku 1000, kana da 20,000 20 so 1000. Sannan in za ka dawo haka za a rubuta maka. Sannan kuma za a kankare maka zunubi daga wannan juma'ar zuwa juma'a da za ta zo, kuma a ƙara maka ranar Asabar, Lahadi, Litinin, kwana 10. Ita ba ta da wannan. Sannan janaza maza aka ɗora ba ɗora wa mata ba.
In ka tafi gurin janaza aka yi sallah da kai, za a baka lada kimanin girman dutsen Uhudu. In ka raka zuwa makabarta a ƙara maka kamar girman dutsen Uhudu, ita ba ta da wannan. To wannan isa matan Madina masu albarka da matan musulmi muhajirun da ansar ruwanullahi alaihinna suka naɗo wakiliya guda ɗaya, suka ce ta tafi ƙafa da ƙafa tinkan tinkan ta samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ta gaya masa wannan kukan cewa Ubangiji ya faɗa a Ƙur'ani, da ya faɗa aljanna ya faɗi komai, sai ce wa fi zalika falyatanafasil mutanafisuna. A aljanna da ni'imominta a nan ake gasa, ba a neman kwamishina ba. An naɗa namijin kwamishina, ita ma mace sai an mata, wani aikin banza ne. Kowanne yana mutuwa wannan abin ya ƙare. A aljanna ake. Ni namiji na samu PhD, ita ma sai ta samu, aikin banza ne. Ni PhD na ran da na mutu ba mai gadarsa. Idan ina da exercise ya fi PhD na kima, domin in na mutu za a iya gadarsa, amma wancan ba mai gada. Saboda shi ba kaga gasa a kansa ba komai take ba, a iya filin ne kafin a fasa kukan mutum. Amma a wancan shiga aljanna khitamuhu miskun, duk abin da yake ciki Allah ce fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Duk wanda za su yi gasa a nan ake. Matan Madina suka kalli duk abin da za a yi gasan maza sun ƙwace. Allah haka ya shar'anta ko ba mai tuhumarsa. Sai suka ce ya Rasulallahi, yaya za a yi mu riski maza? Kuma jihadi ko aka ɗorawa. In kun tafi mu za mu zauna a gida mai kaɗi mai saƙa, mu tarbiyyanci yara. Sannan kuma ku je haji ku koma, ku je haji ku koma, mu ku so ɗaya muka je a shari'a ya isa. Annabi alaihi ce mata haka yake. Sai ce wakiliyar mata, ki koma ki je ki gaya matan da suke bayan ki, kyautata wa miji da neman yardarsa ya haɗiye wancan gaba ɗaya. Banda wannan ba inda mace za ta je a lahira ta tsira ta kai wani abu, ba inda za ta mutsiyaciya za ta tashi. Amma wannan abin da za ta yi shine kowane irin namiji sai ta yi masa fintinkau. To anan na kawo wannan ne saboda zamanin kangara, ana hurewa mata kunne, ana nuna musu namiji ba a bakin komai yake ba, ana nuna musu cewa namiji ba ɗan goyo ba ne, namiji duk wanda ta ɗauke shi uba za ta mutu marainiya. Namiji ba haka yake ba. Kuma ana ɗaukan miji sabo, shi ma ya wuce haka. Annabi alaihi salamu ce da namiji mijin mace jikinsa duk mugunya ce, tana wari, ta zo ta yi yadda tinkiya in ta haihu take sa baki ta siɗe ɗanta tas ya komo ya wanku. To mace ta yi wa mijinta haka bata biya shi haƙƙinsa ba. Sannan da akwai mutumin da ko bawa makhaluki da ya cancanci a ba ɗan uwansa makhaluki masa sujada, Annabi alaihi ce da miji ne za a ba matarsa dama ta yi masa sujada. To kaga ya kamata mata su san wannan. A kai yarinya gidan miji, ya ce miƙo min buta, ta ce masa awai awai. Kaga daga ji ta ya zo da bakon abu. Yau ko wata biyu ba a yi ba aka kawo min matsalar wata, ita ta ce da kan da ta miƙo mijinta buta gare ya sake ta, kuma ya sake ta ce ta fi nono fari, saboda ta sha ruwan yanci, ta sakandanta ta zama sakandama, ana ziga su a harkokin duniya a awofi. To wannan abubuwan su suka jawo yawan mace-macen aure. Saboda shi namiji watakila yana ɗaukan aure kawai jin daɗi, ita ma macen tana ɗaukan aure jin daɗi, to ibada ce. Yanda ɗan adam zai kusanci Allah a sujada, haka zai kusance shi a aure. Don haka namiji ya tashi wa iyalinsa hidima ba ƙaramin abu bane a gurin Allah. Shi yasa an mutum ya karanta Alƙur'ani zai ga kisar Annabi Musa alaihi salam. Ya yi tafiya daga Madiyana zuwa Misra, suna cikin dokar daji suka ɓata. Aka yi hadiri, hadiri ya gangamo ya wuce ya ruwa a wani gurin ya buso iska, suna cikin dokar daji ga iska ga ɓata ɓatan kai. A cikin daren Ubangiji ya ce Annabi Musa alaihi salamu qala li alihim kusu inni anastu nara. Iyalin ce ku zauna anan na hango wuta.
La'alli atikum min habi qabasin aw ajidu ala nari hudan. Zan je in samo muku bakin wuta, zo in haɗa a samu a ji ɗumi, ko kuma samu wanda ya san hanya ya gaya mun sai in ɗauke ku mu tafi. Amma lamma a ta me ya faru? Nudi ya Musa inni ana Allah. Yana zuwa sai ya kira ce Allah ne da kansa yake magana da ke, la ilaha illa ana, ba ni da abokin bauta, ba ni da abokin tarayya. Ya yi masa maganganu, ya gaigaya masa, a ƙarshe aka ba shi manzanci. Manzancin ko mai alfarma a lokacin da aka yi masa a manzancin kuma i mujaza, kuma aka yi da mujazar. Me mujazar da i? Cai Ubangiji waje alle waziran min ahali, samun waziri daga cikin dangina, kuma ya kama sunan wanda yake ce Haruna akhi, dan uwana Haruna nake so ka bashi annabta da manzanci. Ita ce majaza da ba taba irinta ba. Yana gama Allah ce ka duti ta sulaka ya Musa, na baka duk abin da ka roƙa. An ce abin lura a nan ya tafi wa matarsa hidima, ba sallah iji ba, karatu iji ba, matarsa hidima ya samu wannan alfarma. Duk wanda yake wa matarsa hidima Allah ne san iya abin da zai samu. To yanzu matasa in sun yi aure ba sa son zama cikin gari tsakanin yan uwa, sai su fita waje wajen nan. Idan suka fita waje wajen, sukarin da zai sha shayi ba shi zai siya ba, ganyen shayi sai ya zauna ya kekume kamar namijin arne. Mata ce za ta je ta so masa sukari a ɗan gurin ɗan tebur a unguwa, ita za ta je ta so mai, ita za ta tase da tumatir ta so nama, a sha nama ita za ta so. Ina wancan alherin da ake so ka samu? Da wayancan aka ce kai koyi ko da wayannan? Kaga an samu wannan. Namiji ya tashi tsaye ya yi abin da ya kamata ina yau iyali ya kula ya kare su. Sannan kuɗaɗen duk abin da mutum ya ɗauka ya kashe a duniya ba wanda Allah yake ba da lada sama da na aure. Domin Annabi alaihi ya ce ɗauko kuɗi, ka ɗauko ci raba huɗu, ka raba, ya ce to kashi ɗaya sai bawa ka yanta. An san muhimmancin yanta bawa ta falakata hamal aqaba wa ma adraka mal aqaba fakku raqaba. In ka yanta bawa duk gabansa sun zama fansar ka burin shiga wuta. Ya ce to yanta shi. Na biyu ce ci da miskini. Yau awi da amun fiyo min zimas gaba yatiman zama qaraba au miskinan zama Taraba. Ciyarwa tana da muhimmanci. In ka ba mutum abinci ya ci, masana suka ce luqmatun tahawi bi jawfi ja'iin afdal min bina'i alfi jami. Ka ba mai jin yunwa ya ci lauma ɗaya ta fi gina masallacin juma'a guda 1000. Sannan kuma ya ce to ka yanta ka ba miskini ya ci abinci. Sannan gobe alkiyama za a auna shi ne da duwatsun duniya gaba ɗaya shi wannan abincin. In ka ba shi shinkafa, cin aka ɗauki shinkafa ƙwaya ɗaya, kamar yadda Imamu Gazali ya faɗa, aka ɗau shinkafa ƙwaya ɗaya, to za a auna ta ne da duwatsun duniya gaba ɗaya kawai. Za a ƙyale shi kawai. Za a auna ta da duwatsun duniya gaba ɗaya, amma nan ƙwaya ɗaya sai ta rinjaye su wajen nauyi. Shine na biyu ko? Na uku ya ce ka bar a tafi jihadi. Na huɗu ka ci da iyalinka. Sai ce wanda ya fi lada gurin Allah shi ne ka ci da iyalinka. Ba inda za ka saka kuɗinka a duniya Allah ya baka sakamako sama da wanda ka ci da iyalinka. So da ka mazaje a mai da hankali a kula, ka ɗaukan musu nauyi, kar ka dinga tura su komai ce su za su yi. Wannan duk abin da za ka yi lada za ka samu. Sannan Ubangiji da ya maganar aure ya ce ban da auren mushrikai, kar a auren mace mushrika, kar a aura mushriki 'ya'ya mata musulmi. Duk da ya gama sai ce wala'ika yad'una ila nari wallahu yad'u ila aljannati wal maghfirati bi iznihi. Dan ma shi wallahi dan Fodiyo ta gama da wallahu bi rahmati a cikin tafsirin sa da ya'u ta'wil sai ya ce wannan wallahu yad'u ila aljannati wal maghfirati bi iznihi aure ake nufi. Shine invitation na tafiya aljanna ga mijin da matar. Kowa ya karɓi invitation ya rage nasa. Kiyama ta zo ya miƙa wa Allah ya shiga aljanna, in ya tozarta shi kenan. Saboda haka ina jan hankali ga ango da amarya su kiyaye wannan. Wanda suke da aure mu kiyaye wannan, wanda za su yi aure nan gaba mu kiyaye wannan. To so kila wataƙila saboda dan ba wani abu da aka ce takamaimai na yi, shi sa aka na ɗan tsakuri wayannan abubuwan. Sai dai Abin da nake so in ja hankalinmu na farko, mu zama muna da kyakkyawan niyya a wajen aure, mu zama zatin Allah muke nufi da shi. Duk abin da za mu yi na auren mu yadda ibada muke, to Allah zai saka mana da alheri. Sannan mu sani aure babu abin da yake riƙe shi, ba cirkin da yake ɗaure shi sai abu guda ɗaya, sunansa haƙuri. Daga nan inda nake, in ne haka na kalli gabas har zuwa Gunduwawa, in ne haka har zuwa Rimin Gata, in ne haka har zuwa Multara, in ne haka har zuwa Ɗangoro, ba wani gida guda ɗaya da soyayya take zaune da su. Wannan haƙuri shi kaɗai ke riƙe da aure. Saboda haka duk wani magidanci ya yarda wannan shine sinadarin zaman aure. In an maka, an musguna maka, kai haƙuri. In an musguna maka, kai haƙuri. Ita ma macen ta yi haƙuri da abubuwan da suke hidimomi na gidan miji da dokoki da aka shimfiɗa mata. In ya ce kar ta yi kaza, kar ta yi. In ya ce kar ta je kaza, kar ta yi. Shi ma kuma ya kula da ita. Da za ta faɗa masa magana baƙa wadda ba ta yi masa daɗi ban ya haɗiye ta, sai an rubuta masa lada 100,000, sai an kare masa zunubi 100,000, sai an ɗaga darajar su so 100,000. To saboda haka haka ake kulawa a yi haƙuri, to sai auren ya zama ya yi danƙo. In aka yi aure 1000, in ka shafa inda rai shekara 50, sai ka tarar da auren yana nan. Amma muddar ba a sa wannan sinadarin na haƙuri ba, in aka yi aure 100 a wata ɗaya, in ka shafa sai ka tarar wanda ya rage bai fi 10 ba. To ya wajibi ne mu ɗauki sandan haƙuri, mazanmu da matanmu. A yi maka abu ka yarda cewa ba komai. Sannan ɗa namiji ya fahimci hankalin mace. Duk abin da ta kuntuka maka ta shato, to ka ɗauka ƙaramin aikin nata ne, ba babban ba ne. Eh, ba babban ba ne. Daga ran da ka kamba mashi ka hoko mashi a ƙota ka ce ni za a yi wa haka, to za ka ɓata sha'ani. Shi yasa da ɗa namiji, maza sahu uku ne. Akwai namiji da ake kiransa kafi kowa, akwai namiji daidai da kowa, akwai namiji baka kai kowa ba. Kafi kowa shine wanda bai taɓa aure ba. Shi da abin da ya ji an yi mai aure ce akwai wanda ya saya mun, to kaga ya fi kowa kenan. Ni an isa a mun kaza. To ran da ya je auren ta yi masa abin da ta ga dama kuma ya haƙura, to ran nan ya yi daidai da kowa. Amma in ya gaza haƙuri ya sake ta, to ya gaza kowa. To wannan shi ake kulawa da shi. Ko na malamin ya taɓa ba mu ƙissar wani basarake ya tunƙasa ya gawurta, matarsa ta yi masa abubuwan da ba daidai ba, shine sai ya sake ta. Ranar ana zaman fada sai ta ce tana son a yi mata iso. Aka ce ai tsohon matar sarki ce. Tana zuwa ta faɗi ta ce, sarki, na gode Allah da na gaji uwata, kai kuma ka ji kunya da baka gaji mahaifinka ba. Sha sai ce na mai da ke na gaje shi. Ma'anar wannan shi namiji haƙuri aka san shi da shi. Ya ce na mai da shi. Ya ce ni ku gada uwata, don haka dama mace ta gada ta musguna. Sai ce je ki mai shi kenan. Sai kuma tambari sai buɗa ta zama kuma matar sarki, aka mai da ita ɗakinta. To namiji wannan aka san shi da shi, zama akwai haƙuri, akwai juriya a wajen mu'amala da mata, sannan kuma da sakin fuska da kuma aryahiya. Ya zama mutum ne mai sauƙi, mai wato in yana guri za a saki a huta, hankali ya kwanta, ba a san ya fita. Amma da ya zo zai shigo gida ya tarɓuna fuska kamar aiko masa da manzan mutuwa, kaga babu alheri. Wani ma baya sallama, sai dai bugi abin shara wai a ji ya shigo. Wani ya kaki a ji wai sai kowa ya kuma shiga hayyacinsa, a kuma kaffa kaffa a rasa yadda za a yi. To ba a san wannan. Annabi alaihi salam ya shiga gidansa, hankalin kowa kwantawa yake, a yi hira da shi, ya saurare su, su ba shi labari. Annabi sai ya dinga mamakin labarin, yana ƙara tambaya, daman abin haka yake, ashe da aka yi kaza kuma sai yaya? Mai hira zai ji daɗi, sai dinga zaro abu labari. Haka ake da shi alaihi salam. Sannan abin ya kai ya komo, har sukan iya tambayarsa a tsakaninsu, ya Rasulullahi yaya? Wata ce, ya Rasulullahi kake ji na a zuciyarka soyayya ta da akan? Sai ce yanda ka san sarƙa in ta hargitse ta sarƙe, Ta rikice haka so yake take, ma'ana ba abin da zai cire ta kenan. Wani lokacin abin ya kamo ta sai ta ce ya labarin sarƙa, sai ce tana nan yadda take. To ran nan sai ɗaya daga cikin matan yana ɗakinta sai ta ce ya Rasulallahi, idan na za mu haɗa a tsakar gida za ka iya ware wacce ka fi so? Sai ce me zai hana? To ran nan da zai fita daga ɗakin da sai ya ce ga dinare ba na ga ajiye mun sai ran da na nema. Kar ki gaya wa kowa. Sai ta yi shiru. Da ya shiga ta gaba ita ma zai fita sai ce ga dinare ajiye mun kar ki gaya wa kowa. Duk sai da ya ba su zinarin ruwan alaihi sallallahu alaihinna, duk ya ba su bace ta sani. Rannan wacce ta yi masa wannan tambayar da hantsi sai ta ce Rasulullahi ga mu mun haɗuwa ka fi so? Sai ce wacce na ba ajiye zinare. Sai kowace ta tafi tana takama ita aka fi so, kowace bata san an ba wa kowace ba. To haka mai gida ake so ya zama da aryahiya, gidansa hankali kwance, a saki jiki, a komai. Rannan yana shigowa sai tana na Aisha da ta kufula ta yi fushi. Sai ya ce wai kwa so nake mu gwada a yi tsere ni da ke ga gurin sha, mu gawa zai tsere wani. Sai ta ce bismillah. Sai aka yi, sai ta tsere masa ta riga zuwa. Sai kuma dariya, sai munna, ai mun fi ku gudu. Yana gana ka sai zara jikin sai bata daman su yake cire wannan, bata san abin da yasa aka yi mata haka ba. Sallallahu sallama. To shikenan kuma sai daga baya an yi tafiya yaƙi za a kuma da ita. Ina za ku gane wani irin wata wayewa da ba irin ta yau. Ana cikin yaƙi duk ga ayari shine commander in chief of the armed forces. To amma sai ya ce a samu fili shida na Aisha a gudu saboda rama wancan. Sai wasu sahabbai suka ga an samu fili ana tsere, sai annabi ya tsere mata saboda ta zama ta yi jiki lokacin. Sai ta fara ɓata rai, ce a hazihi bitilka na ra cikin ɗaya da ɗaya, shikenan ɗaya da ɗaya. To haka ake a aure. Kuma ba ana rarrashi in ta ɓaci ta fitina ta abubuwa, to sai ka rarrashe ta, sai ka rarrashe ta. Inda za ta ce maka zan je unguwa ko kai da ko baka yi da ce a babu dalilin ban yadda ba ma je kima ta tafi. Ai kin ta kin janyewa, ai in ka ja aka ja sai a tsinka ƙarfe ɗaya baya amo. In ta je ta dawo wace a bani wani abu an akwai sai gashi, ko ka ƙyale ta ta tafi. Idan ta sake cewa za ta, sai ka ce mata je ki kawo kuɗin mota, ce daman ba ni na baki ba ai, shikenan. To ana kula da irin a kula da su. Sannan ana son su dinga jin gidan aure ya fi gidan da aka haife su jin daɗi. Haka ake so. Annabi alaihi ya tafi hajji ban kwana da ayari da mutum sun kai 100,000. Wannan alaihim ana cikin tafiya a dokar daji na Safiya radiyallahu anha ta durƙusa da raƙumi ta dinga kuka tana zub da hawaye. Aka ce ya Rasulullahi ga Safiya can fa ta durƙusa da raƙumi kuka take. Sai ya dawo ya dai sai durƙusa da raƙumi ce kowa isauka. Ya je har gurinta. Dama ran da za a tura ita ma shi durƙusa a jikin raƙumi ta hau taka cinye sa mai albarka ta hau. Kayanta na sawa waɗansu a kafaɗe na tun daga Khaibar har zuwa Madina. Ya dinga share mata hawa yana rashe ta tabbatar kukan ya tafi. Abin da ya ja kukan an kau da shi, ta tashi shi ka kuka ta gama, sai ce to haura kuma ta wuce tashi. Sai na tashi na sai ce kwa tafi, amma ba a zage ta ya faɗa ya ce maka za ni zan tafi in haji zan koya mutane aikin haji zaki kawo matsala, bai yi ba. To haka ake lallashin saboda ƙarshen ƙarƙari aka halice su. Ƙarshen ƙarƙari ko yana buƙatar tallafi, ba ƙashin dunduniya balle a tattaka ta yadda ake so. Wannan shine. Sai kuma kissa da zan sake bamu ta wa'yansu shugabanni na musulunci guda biyu. Ɗaya sarki ne na Bani Umayya a Andalus, shine ƙasar Spain a yanzu. Ɗaya kuma a Askiya Muhammad, shine sarkin tsohuwar daular Ghana. Akwai ba Ghana wannan ba, akwai daular Ghana da aka yi wanda yanzu birnin su ake kira Kumbi Sale, yanzu yana cikin katuwar Sahara nan ta Nijar, ta ɓace ga daular ba ita, dan tsohuwar daula ce. Sarki Kanisa'e Shine sarki na 21 a daular Ghana Afirka, amma a zamanin saka aka haifi Annabi alaihi salam. Sarki na 21 a zamanin sa aka haifi Annabi alaihi salam, Kani Sa'i. To a bayansa kuma an sake sarakuna. To a cikin sarakunan shi Askiya ya zo zai tafi aikin haji. Da zai tafi aikin haji ya ɗebi kuɗi mai yawa, duk daular da ya sai kuɗinta ya karye. Yana cikin sahara sai matarsa da aka taho da ita kawai sai ta fasa kuka. Menene? Ta ce zafi nake ji, so nake na samu ruwa da zan shiga ciki in ta ninkaya a sahara fa, inda ruwa ta bi zinare. Sai ya kirawo babban, wato ko in ce sarkin zagi ko babban yaransa, sai ce masa tun da nake a mulki na ba a taɓa gajiyar da ni ba ban da yau. Ga matan nan ta ce tana so ta yi kurme a cikin kududdufi kuma a sahara. Sai farwa yaron nasa sai ya tashi ya ce in Allah ya da ba za ka ji kunya ba, albarka wanda za ka je ka ziyarta shine Muhammadu Rasulullah sallama. Sai kirawo bayi ya shata guri ya ce rami ta haka. Nan da nan suka yi rami mai zurfi shan kai. Sai ce a je a saro wata itaciya mai kama da ruduwa, aka zuba cika gurin, sai ce a kunna wuta. Ita kuma in ta narke kamar kendir sai ta dawo ruwa. Da aka cika aka narke aka ƙona ta sai ta zama ruwa. Sai ce a ɗauko salka guda 300 ta ruwa a juye a ciki. Ana juya sai ruwa suke ce to a zo a yi mata shinge, mata su rakota irin ayarinta ta je ta yi wankanta. Haka ta shiga ta yi wankanta. To haka ake wa mace a bata yadda za ta huta. Shi kuma wancan khalifa na Bani Umayya da yake Andalus, shi kuma ya auro Balarabe ya ƙauye mai kiwon shanu. Ta shigo birni ta zauna ana harka ana ta fadanci ko ina ana binta. Kauran nan sai wannan abin na ƙauye ya motsa mata, sai ta kama kuka. Lafiya? Ta ce babu abin da zan yi in ji sauƙi in banda sai tallan nono. Ko ga shi khalifa. Sai ce ai ba komai. Nan da nan farfajiyar gidan sarki aka zo aka yi rumfuna, aka kawo ƙorai aka saka tata a tsaki, aka kawo tardi aka saka, aka ɗora kata a kai, aka saka kamar 10 hannun dama 10 hannun hagu, aka sa kujeru, aka ce ta zo ta zauna. Aka kirawo mata suka zazzauna, aka kirawo manyan wazirai da hakimai, aka ce duk matan su taho da yaran su a zo a sai nono. Aka zo kasuwa ta cika dankam, ana turereniya, tana dakata sai na gama zuba wannan, a zuba wannan. Ta gama sayarwa nata ya kare, sai ce kana ki in sayar miki. Duk ta sayar da sauran, shikenan sai wannan abin ya kwanta. Haka ya mata. Shikenan ran ana zaune sai ta ce wannan tunda an gama, ta ce ta ba abin da take so banda kwaɓar laka. Nan suna zuwa kududdufi su ɗauko laka su kwaɓa da ƙafa, da ita ake yin ɗan gyare-gyare na gida, wannan take so. Sai ce ba komai. Nan ma yasa aka kawo laka, kawo ruwa, aka zuba mata, aka turare, aka dinga zubawa, aka kori duk maza a gurin. Wasa suka ke ta yi kwaɓar lakarta yadda take so, ta gama ta wanka sa ta rai shi kenan. To haka namiji yakan yi haƙuri da mace yadda zai taimaka mata kar ta ji kunci a rayuwarta, gwargwadon abin da zai iya haka zai. Amma ya dinga zage-zage ba zai ɗauki wahala ba, shi ba zai iya ci da ƙarti ba, babu dalilin da namiji zai zama irin wannan. To wannan a taƙaice shine abin da zan ce. Sai kuma na ƙarshe shine ganin girma. Wajibi ne mace ta ga girman igiyar aure, wajibi ne namiji ya ga girman igiyar aure, ba ƙanƙanin abu ba ne. Sannan ya ga girman mahaifan matarsa, sannan matar ta ga girman mahaifan mijinta, sannan ya girmama makusantan matar, ita kuma ta girmama makusantansa. Hatta masoya namijin dole ta dinga girmama su, shi ma har masoyanta dole ya girmama su. Duk wani abin hasafi da komai wajibi ne ya yi. To wannan shine a ɗan taƙaice abin da zan ce a wannan lokaci. Allah ya sa zame mana izina wannan aure da za a yi, Allah ya ba da zuri'a saliha ɗayyiba kasira. Allah ya sa aka ɗaura shi mutuka raba. Sauran gidaje na aure kuma Allah ka zaunar da mu lafiya. Wanda suke tambal-tambal Allah ka kauda tambal-tambal ɗin, ka zaunar da auren daidai. Mata da yanzu suka fara zama sabagiji, wacce tana da shekara 40, 45, 48 a gidansa a mazaunin budurwa, dan wanda shine ruwan dare.
Duk wanda ka je yana magana auren wuri to bai san abin da al'umma take ciki ba. Magana auren wuri zance ne shaka tafi kawai, babu shi. Yau duk ka je sauran cikin gari ku bincika, za ku ji mata mai shekara 33 da 4 ita ce 'yar tsakuwa. Auren ya ƙiwa gaba ɗaya, amma ba mai kula da wannan. Wancan daman Turawa ne suke cewa sai ta kai 18, sai mutum nan ya araya yafa, kuma babu shi ana. Masu 40 ba su auri ba, masu 50 ta akwai masu 50 ɗin ma. Na akwai ran da na yi lakca a legal, ina fitowa daga hall ɗin wani zo ya tsare ni bakin ƙofa, ya ce wata mace ce ta aiko wanda ta ce ka yi wa Allah, kawo manzo Allah sallama, ka nema mata miji ta aura, shekara ta 50 a gidansu. Ko da a aure ta bayan kwana 7 a sake ta, a daina nuna ta budurwa ce, ita ta fi son haka. Al'ummar ta shiga wannan za ta tsaya tana magana akan aure irin wannan. To ya kamata mu shiga hayyacinmu. Sannan gobe wace rana? Alami, to in ƙarfe 2 ta yi fita Kano ka zaga. Duk sakandare aka tashi zaga 'yan mata ya suke. Wayannan tarin 'yan matan ka tabbata in ka tattara su a cikin kashi 100, kashi 10 ba su da tsayayye, ba su da makoma ta aure. Da saboda haka akwai ana cikin musifa ba kankanuwa ba. Mazaje sun riga sun karaya, sun sare, ba sa son ɗaukan nauyi. Sannan mata kuma an hure musu kunne, ba sa ganin girma. To dole a shiga musifa. Sai mun dawo kan gwadabe, mun dawo kan hanya, mun nutsu, mun ɗore rayuwarmu a kan inda Annabi alaihi salamu Allah ya aiko shi ya ɗora mu, to za mu matsalolinmu za su warware. Amma muddar za mu saurari waɗansu ba mu ba, a ce da hasken tafiyarsa za mu tafi, da ra'ayinsa za mu tafi, to babu abin da za mu yi. Ubangiji dama ya ja kunna mai yana ce da mu: la tattakhizu bidanatan min dunikum la ya'alunakum khabala waddu ma anittum qad badatil baghdha'u min afwahihim wa ma tukfi suduruhum akbaru. To ya ishe mu ishara, Allah ya gaya mana haka da kansa. Saboda haka muna fatan da gwagware da tuzurai da gwarangwamai duk Allah maɗaukin sarki dai ya aurar da su, har a sami irin wannan a cikin al'ummar musulmi. Sabagiji Allah ya aurar da su, wanda ba sabagiji ma wala sa auren duk auren rakin mu zama masu danko. Allah sa mu kwatanta irin abin da iyayenmu da kakanninmu suka yi a rayuwa. Aqulu qawli haza wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.
Da ya jona da wannan yake cewa menene matsayin shiga gida bayan ɗaurin aure? Abinda na fahimta, bayan an ɗaura aure a raka ango ya shiga gidan su matar kenan, wannan tawagar da ake ja. To waɗannan tambayoyi guda biyu shine yake tambaya. Akwai ta uku, idan malam ya amsa wannan sai a karanta.
Ke da addini da al'ada, amma al'ada akwai mai kyau akwai wacce ba mai kyau ba. Da a harkar aure idan an zo wajen ranar Alhamis da an ɗaura aure, da yake da sassafe ake ɗaura aure, amarya za ta tafi gidan mawankiya, a nan za ta zauna har zuwa la'asar. A nan za a yi mata wankan amarya a kan turmi a tsirara a bainar jama'a. Wannan al'adar haramun ce, kuma Allah ya sa an daina yin ta. Sannan ranar wuni za a zo a sa kujeru, ɓangaren dangin miji su koma can a sa musu buji kura da cibiyar kura, ɓangaren mace a sa musu buji kura da cibiyar kura su taru, mazan kuma a sa musu kujeru. In aka sa musu, sannan namijin da abokansa kuma a ɗauko wa'yansu karuwai mata a sa ɗaya a dama ɗaya a hagu, wai da ƙawayensa ne yanzu wai za su yi sallama. Da a birnin Kano haka ake. Sannan a dinga zuba kuɗi, ɓangaren ango su je su nemo rance, sai su zo su saka mai yawa. Su kuma ɓangaren amarya su ce ba za a fi su ba, sai su kawo kuɗin gaske su kuma. To ga wannan al'ada ba ta da kyau, ita ma an daina, sai dai an kawo da an zo da yayarta kuma yanzu. Shi na tafi event center, namijin ya fito, macen ta fito ba kunya, su haɗu, sirikansa wanda suka ba shi yar su haɗu, har kakarta ma sai ta zo. A lokacin da ita kakar ta fara tafiya da kafa uku fa, La'asar ta yi liƙis, rana ta kusan faɗuwa, amma sai ta abin da ba ta yi ba tana ƙuruciya, kuma sai ta dace a wannan lokacin. To na al'adar ba ta da kyau. Haka al'adar rakiya, in namiji zai tafi unguwa mace ta zo ta raka shi, haka 'yan mata suke, babu kunya. Wanda abin da muka sani, idan mutum yana neman aure, yarinyar ta daina bi ta ƙofar gidansu, balle ta tafi tare da shi. Sannan idan an ɗaura aure, a ce namiji ya tafi da abokan shiga gidansu matar, cikin surukansa da yaran mata da waye, kuma a je a yi ta ɗaukan hoto ana yi, kuma abin duk da ke cikin ko su dinga harba shi a waya, shine mafi muni wannan. To wannan ba daidai ba ne, don 'yan mutunci ba za su yi wannan ba. To sannan rakiyar ango shi ma al'ada ce da ake yi ta sayan baki. Dan an tashi mafi yawa in za a yi sayan baki, duk wani ɗan iska wanda yake kwana a bakin siliman, da mai kwana a tasha, da mai kwana a ƙofar hotel, za su zo su gangami su shiga cikin ayarin ango, a shiga gidan mijin, a je a ɗauke ta matar a jefa ta akan gado, 'yan iskan gari kurin. To haka za a cire rigarsa a rataya akan gado, sannan kuma a fito. Ya je da 'yan iska da barayi da waye da sun ga gidansa, ba abin da ba zai faru ba. Wannan shi ma na tsammanin zai ji, amma dai rakiyar ango a tafi da gangamin jama'a ba daidai ba ne. In ana so abokansa ingantattu, wanda suke abokansa na ƙwarai, wanda akwai alaƙa mai ƙarfi, akwai aminci, za su iya raka shi gidansa, a je a yi sallama. Mace tana zaune a inda take ingantacce, a yi mata nasiha, a yi masa nasiha, sai addu'a su fita. Shi kuma a wannan lokacin daman ya yi alola, sai ya yi tsarki, ya yi istighfari, ya samu tsarki na zahiri, ya samu na baɗini. To sai ya yi sallah raka'a bi da ita. In an idar, ya roƙi Ubangiji, ya ɗora hannunsa kan madagarta, ya roƙi Allah: "Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alaihi, wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alaihi." Ya roƙi Allah ya hore masa kwanciyar hankali da ita, ya hore mata kwanciyar hankali da shi, ya sa ita ce matarsa ta arziki, ya sa shi ne mijinta na arziki. Zai karanta ayatar kursi da karanta ya raqibu kamar bakwai, karanta fallahu khairun hafiza wa huwa arhamur rahimina, sai salati ga annabi. Wannan shi ake. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.
Tun da ta yi maganar yara, ina ganin akwai abin da yake da alaƙa da darasin. Abin da take cewa: "Malam, barka da ƙoƙari, Allah ya saka. Malam, duk sana'ar da na kama nake yi, abin baya gaba, kuma yara na sai su ringa ɗebe kuɗin. Malam, ya zan yi?"
Sana'a ba ta gaba, ai ba zan sani ba, saboda shi ita ce gaban sana'a mai ita shi ya sanya yake. Idan mutum yana sana'a, yana juyawa, yana kuma ɗiba, baya auna samu da kashewa, to za a samu ci baya. Don wataƙila in ta yi sana'ar ta samu naira 50, to kuma za ta yi buƙatar naira 100, kaga 50 ta shiga uwar kuɗi, to ba nan da za a ci gaba. Wani kuma al'adar Bahaushe, in ya karɓi bashi baya biya. Bahaushe daman kama a wajen bashi bai da za a tashi kiyama ba. In a gida take, sai a aiko a ce da Allah wai ta ba mu kaza kafin mu yi canji, to har abada ba za su yi canjin ba. Ko a ce ta bani kaza kafin na tashi, har abada ba za ta tashi ba. Ko nawa ne da ita sai ya kare, sai dai ta sake ɗora wani jari in dai a cikin Hausawa take. To wannan abun kulawa ne. Sai tana son ta tsira, sai ta shafa fuskar ta toka. Duk wanda ya zo ce sai ka bani kuɗi, hannu hannun kuturu da makaho. Za ta sha wuya a zazzage ta, amma ta yi haƙuri za ta yi agar kasuwancinta ya tsaya. So da haka wannan za ta duba. Sannan idan duk wannan babu, to sai ta kula, shin tana tashi da sammako? Saboda Annabi alaihi salam yana cewa inna Allaha ja'ala rizqa ummati fi bukuriha. Allah ya sanya arzikin al'umma ta cikin tashi da sammako. Idan ba ta tashi da sammako, da wanda ta sai koma baya. Wannan kenan, sai ta kula. Sannan na uku, sai ta kula da zumuncinta iki, domin shi zumunci yana cin abin da Allah yake buɗa wa mutum arzikinsa.
Zumuncin ko da ba za ta ɗau kuɗi ta bara ba, zumuncin ba da shawara, zumuncin jin lafiya, wane yana nan lafiya, zumuncin haƙuri da bala'in yan uwa, shi ma zumunci ne. Saboda a duniya babu abin da yake da amo fiye da zumunci. In ka ɗauko ƙarfe wanda yake rabinsa ƙasa ne da ɗan uwansa ka buga, ƙarar ba za ta yi. Ka ɗauko zallar ƙarfe da zalle ka buga shi, sai ka ji ta haƙoƙulo ka. To zumunci ya fi wannan. Abin da bare ba zai iya maka guda ɗaya ba, ɗan uwanka na jini sai maka dubu. Sai ka yi haƙuri, sai ta kula da wannan. To wayannan su ne abin kulawa. Sannan kuma sai ta dinga addu'a akan Ubangiji ya sa mata albarka akan kanta, sannan ya sa mata albarka a rayuwarta, sannan ya sa mata albarka a zuri'arta, sannan ya sa mata albarka abin da ya mallaka mata, ya sa mata albarka a neman kuɗinta. Wannan shi za ta dinga yi, tana roƙon Ubangiji. Ubangiji mai karɓa addu'a ne, kar ta ƙosa, sai ya yi mata. Su kuma 'ya'yan da suke mata ɗauke-ɗauke, abin da za ta dinga musu, dinga roƙon Ubangiji subhanahu wataala ya hore musu tsoron Allah. Sannan in ta ga ana abin alheri, ko makarantunmu da muke da su na Ƙur'ani, ana karatu, kafin a tashi ta aika wa malami, ta gafarta malam, ga hasabi, ga naira 20, ga naira 30, da Allah an tashi daga karatun nan a yi min addu'a Allah ya shirya ‘ya'yana, abin da suke marasa kyau Allah ya bina. Ko kuma ta ce ina da wani abu da yake damuna, min addu'a Allah ya yaye, ba sai ta faɗi komai ba ma. In tana yin wannan ane duk inda za a bin alheri ta ce da Allah a shigar da addu'a ta. To in ana yin wannan, Allah da sai Allah ya raba ‘ya'yanta da wannan abin, kuma ta dinga zama da su tana nusar da su rayuwa. To in ana yin haka, in Allah ya yarda, wannan matsalar sai ta wuce. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa mata albarka. Mu ma Allah ya mana albarka akan kanmu da mu da ita baki ɗaya, ya mana albarka a rayuwarmu. Muna roƙon Allah ya mana albarka a zuri'armu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana albarka a abin da ya mallaka mana. Muna roƙon sa subhanahu wataala ya mana albarka a hanyoyinmu na nema. Wannan matsalolin suke damunta, Allah ka yaye mata. Duk wanda yake da ɗa da yake da wani lahani, Allah ka yaye masa. Kame da 'ya'yanmu nagartattu, mutanen kirki, salihai, wanda za su zama qurratu aini. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. To sai tambayar ƙarshe. Mai tambaya yana cewa, assalamu alaikum malam, yanzu an daina wankan mawankiya, amma yanzu suna yin wankan dilka, menene hukuncinsa a shari'a?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wato shi wankan dilka da ake yi al'ada ce, amma akwai jahilci zinkir a ciki. Jahilci ne a cikinsa zinkir, domin na jin goge fatar ake yi a saka wa'yansu abubuwa. To ita fata duk lokacin da za a taɓa ta, ko ta fuska ko ta wani guri, a ƙa'ida ba a taɓa taka kurin, sai an je an sami dermatologist. Dermatologist, in ka ji dermatologist shine likitan fata, sai ya auna fatar, ya san wani irin category ne na wannan fatar, kuma zai prescription na irin wannan sinadarin da za a iya sa mata ita fatar. Sannan kuma sai ya duba weather, yanayi na sanyi ko na zafi, sannan zai prescription yadda za a yi. Amma muddar ba a yi wannan ba, zai zame mata illa gaba. To kaga jahilci ya fito, son zuciya ta yi ado. Kuma mafi yawan kwalle da suke na wajen auren nan, ni abin da na gane, da muna yara idan ana nuna talabijin, duk inda dodanniya take to irin wannan adon suke yanzu. Dan dodanniya ce take zuwa da wani ido, an sa masa wani abu algashi algashi a abin nan a jikin fatar ido da girarta an sa wani abu. To yanzu wannan suke. In ta kwaɓo wani abu a fuska ba za ka gane ta ba, don ta zama bizinge. Eh, bizinge. To ya haka suke ga tsada, kuma yake hankalin ne ya zama wani iri. Wanda isanta in yi ganta da wannan kwalliya sai ga ta canja, ta ɓaci, ba ta kyan da take da shi da ba, amma ta ƙi sallah saboda wannan.
Ta ƙi sallah saboda wannan. Allah ya mata ni'ima da za ta auna ta ga duk ƙawayenta duka wanda aka haife su tare, in za ta auna za ta ga Allah ya tankaɗe da rereya, waɗansu duk sun mutu suna ƙanana. Wanda suka kai daidai da ita suka isa aure, in ta auna waɗanda suka samu mijin irin ta kaɗan ne. To a ranar da yi mata wannan ni'imar, to a wannan ranar kuma za ta saba masa, ta yi amfani da wannan damar abin da ya ce ta yi na yin sallah ta ƙi. Kaga ba a gode wa Allah ba, an yi butulci. Saboda haka wannan dilka da suke yi a bincika fata, sannan wa zai yi? In namiji zai yi to haramun ne. In mace za ta yi ba musulma ba, shi ma haramun ne. In mutum yana so je karanta Suratun Nuri. Suratun Nuri ta faɗi wanda mace za ta yi ado su gani, sai ce auni sa'ihinna. Wadda ba musulma ba, ba a yadda ma musulma mace ta yi ado, mace wadda ba musulma ba ta ga adam, an hana wannan. Balle ta ga jikinta da irin kunshin nan da ake a jiki har a ƙirji, a ce namiji ne zai mata kitso, shi zai mata wani ya sa mata abubuwa, mata kwalliya a kirjinta da ciki da wani wurare. Ina matan musulmi suka lalace, suka za suke wani, ina maza suka lalace suke bari ake haka. Annabi alaihi salamu ce da mu, ku ji, ku kiyaye duniya, ku kiyaye mata. Farkon fitinar Banu Isra'ila daga mata ta taso. Kuma yanzu wani abu ya taso, san mata ba su lura ba. Wannan abin da suke wa Allah, su tafi su je gurin fajiri, a ce namiji ya ɗau matarsa ikai ya biya kuɗi, fajiri zai zo har mamanta isa mata magani, ya mata kwalliya, yi mata a sauran jikinsa, yana sane ita ho da ita. To wannan abin sai ya zama na abubuwa sun ɓaci. Don wannan makon da ya wuce ranar Juma'a muna da daga sallah, irin koke-koken da aka dinga zuwa da su mai addu'a, sai mutum ya taho a gigice, an zo an yashe masa 'yan uwa, sai a saki mazan a tafi da matan. Ba mu gama addu'a ba sai unsu su zo a guri kaza, gari kaza, an kame matan an tafi da su, da 'yan matan da matan auren da yaran mata an tafi da su, kuma mai gidan an bashi da namiji an ƙyale shi. Kaga wancan da suka yi wa Allah sai sallada wani ya zo ya yi musu ninkin ba ninkin a gaban mazajen su, ya tafi da su bayan da za a yi. Ubangiji haka yake, in ka ƙi jinsa zai sallada maka abin da baka taɓa tsammani ba. To wajibi ne mata su komo saiti, maza su ne da ragama a hannunsu, bai kamata a lalace a kyala mata suna wannan ba. Amma in yan uwansu mata ne, in aka je likita ya ce abin ya daidaita, yan uwansu mata musulmi, wannan ba a hana mace kwalliya, amma wacce ta dace. In ta kwalliyarta kuma kar ta je ta ƙi sallah, lokacin sallah ta je ta yi sallarta. Wannan shine abin da zan iya cewa akai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.
Warahmatullahi ta'ala barakatuh. Abinda muke roƙon malam ya yi mana tsokaci a kai shine game da lokacin da saurayi ya ga budurwa yake nema, ba tare da ya nemi izinin iyayenta ba, kawai sai je ya fada ya ci gaba da zuwa, su kuma suna gani ba za su ce komai ba, kuma sai su ƙyale shi su zo su kaɗaita a soro a duhu ba tare da suna damuwa ba har a kai lokacin da za a yi aure. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh. Shi aure saboda darajar da take ciki sunna ce ta Annabi alaihi salam. Ko aljanna sai da aure. Udkhulul jannata antum wa azwajukum tuhbaruna. Abu ne sunna ta annaba da manzanni alaihi salatu wassalam. Hanyar neman shari'a ta tsara domin zuri'a ake so a samu ta gari, zama ake so wanda yake na Allah. Saboda haka kuma ita ya da ta taso a gidansu akwai shugabanci. Kowane gida gwamnati ne, ba wata gwamnati a duniya da take son a samu ɗan tawaye. Akwai irin wanda suke so su sarakuta da shi, akwai wanda ba sa so. Idan mutum zai yi nemi aure sai je sanar da iyayenta yana son, ya gama bincike, ya ga ta yi masa, ya gane halayenta, ya gane gidansu ya masa, shikenan sai ya aika musu. In suka ji su kuma su bincika dan suwaye, shin yana da mai gaya masa ya ji ko ba shi da mafaɗi sallamamme ne. In an samu yana da mafaɗi, shi ke ce sun masa izini izo, shikenan sai ya zo, sai ci gaba da neman aurensa. Kuma in an zo dama sai da izini, zai ga fuskarta, zai ga tafukanta.
Kamar da mai muktasar yake faɗa, ludiba lima hutajin zi uhubatin nikahu bikirin wan nazaru ila wajhiha wa kaffaiha faqad bi ilmi. Wannan haka ake yi. Amma in yaje wancan zai iya haifar da abin da su su ga ba haka suke so ba, ita kuma yar ta ce shi ta zaɓa. Shikenan dan tawa ya shiga a gida, ko da haka za su haƙura, wataƙila su yi mata auren haka kuma suna kullace da ita, dafin ibi ta bi zuri'ar ta kuma. To don haka ba a yin wannan hanyar da musulunci ya faɗa, ita ce tafi sauƙi, ta fi kyau, ta fi sauƙi, ba abin ma da zai ɓata mutum in ya bi wannan hanyar. Wannan ita ce hanyar da ya kamata a bi. Sannan kaɗaita tsakanin mace namiji, suna kaɗaita shaiɗan ne na uku, kuma ziga su zai yi, fushin Allah zai shiga ciki, shi ma ba a yi. In za a yi zance tsakanin saurayi da budurwa, to wajibi ne a samu akwai wasiɗa, ko ita taho da wata ƙawarta, shi ma zo da abokinsa, shikenan sai a tattauna ai da abin da za, amma ya zo shi kaɗai ta zo ita kaɗai, wannan ba daidai ba ne. Kuma shi da abokin nasa, ita da ƙawarta ta ma aka zo, ba zancen ƙarerayi ake ba. Ya dinga fa ƙarerayi, ni ɗan mai kuɗi ne, ni kaza kaza ne, in kika aure ni zan miki kaza, abin da ba shi da shi. Ita ɗora tun aka zo ƙarshe ta hauta fam, lokacin da aka zo abin ya zama haka ba ne, to ba a buƙatar wannan. Amma ya ƙarye ƙarye wata ke ƙanƙano ƙanƙano, wannan sana'a a ba ta hana shi ba, wadda ba za ta zo in an yi auren a ce ai bijire ba kuma, to wannan ana yi. Amma kadda ya kaɗaita da ita, kakka ta kaɗaita da shi. Wannan abin da aka ce aiki na a harka aure. Sannan ko ba a san neman aure ya tsawo, gajarta shi ake, ko ba a san fallasa shi, kowa ya san anai, saboda ni'ima ce yanzu nan a samu makalama sai ta shiga ciki. To wannan shine abin da zan ce. Allah taimake mu, Allah ɗora mu akan tafarki madaidaici. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalam.
Ya yi magana akan sammako, to sai ake tambaya sammakon na tashi daga bacci ko sammako na fita nema?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A sammako na tashi daga bacci shine farko, tashi daga bacci. Mutum ya tashi yi sallah, ya abin da za a yi, kuma ba a fiye son ya koma ba. Dan Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu ma kamar ƙarfe 9 ko 'ya'yansa ƙanana baya bari su kwanta, sai ce yanzu Allah ke rabon arziki. Ana so masu tafiya gona, masu dako da abubuwa su tafi da sauri, amma kasuwa ita ce ba a san sammako na zuwa kasuwa. Ana son sammakon zuwa masallaci, amma ba a son sammakon zuwa kasuwa. Allah sai janyo mutum albarka kuma ya haɗa shi da shaiɗan. Ko ba a son kuma jinkirin fita daga kasuwa, dan alamu ne na kulafacin abin duniya, to Allah yana zare albarka a ciki. Wannan shine abin da zan ce. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.
A family planning da mata suke yi a yanzu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A ni a fahimta ta, ba mata ne suke family planning ba, maza ne suke. Su suka sare, suke ganin Allah ba zai iya ɗaukan nauyin 'ya'yansu ba, kuma suka kuma dawo suka zuga matan. Su matan ba sa son su sha wahala, ba sa so su tsufa ya saboda yawan haihuwa. To su ansa su guda ɗaya ce, su sa noti su ɗaura duniya a daina dare da rana, shikenan ba za su tsufa ba. Amma muddin za a yi dare da rana, ko ba ta taɓa haihuwa ba sai ta tsufa. Sannan su kuma maza sai su dawo su ga sun yadda da maganar Annabi alaihi salam da ya ce inna ahadakum yujma'u khalquhu fi badani ummihi 40 yawman nutfa, summa yakunu alaqatan misla zalika, summa yakunu mudghatan misla zalik, summa yursalu ilayhi al-malaku fayanfukhu fihi ar-ruha wa yumaru bi arba'i kalimatin bi katabi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyin aw sa'idin. Wannan Allah ya daina haka. Duk ɗan da za a haifa sai Allah ya masa package, duk abin da zai shaƙa na iska an gama tantance ta, sautin da zai ji da kunna an tantance shi, abin da zai gani da ido an tantance, abin da zai kai bakinsa an tantance, iskar da zai shaƙa an tantance, ruwan da zai sha an tantance, abin da zai mallaka na dukiya an tantance su, ba daɗi ba ragi. Saboda haka Allah ba zai baka 'ya'ya 10 ya baka arzikin mutum biyar ya ce rarraba ka kwammata ka raba musu ba, kowa da nasa zai zo. Amma masu ƙayyade da iyali sun ce Allah baya haka, amma annabi sun ce haka Allah yake.
Kuma yanzu tasu ake ɗauka ba ta Annabi alaihi salam. An shiga matsala. To maza su ne suka sare su suke matsanta wa mata, su je su sa a ɗaure musu mahaifa, su zo su sa a sa musu wani ƙarfe a faɗa, su zo su sa su shan wani magani ko yaushe. In abin ya karye, jini ya ɓalle mata, ba abin da zai sai koma likita ya ta fama da ita, a rasa yadda za a yi. Al'adarta ta rikice, kuma wata san yadda za ta gyara ba, ta mutu da yawan salloli, ta je ta rama su a wuta ƙarshe. Abin da ake ta yi kenan yanzu. Saboda haka maza su suka matsa lamba suke, kuma wannan abin kafirai ne suka ɗora, don so suke sai mu kafirai sun fi mu yawa a Najeriya. Su ko musulmi sun kasa gano wannan. Ran da ku suka fi mu, abin da Allah ya faɗa suratul Tauba shi zai same mu. Yace kaifa wa in yazharu alaikum la yarqubu fikum illan wala zimma. In suka yi nasara akan ku, wallahi cewa wannan ɗan adam ne ba za su kula da wannan ba. Mun taɓa zama tare ba za su kula ba. Ma mu muke so mu jefa kanmu a wannan musifar da kanmu. Kuma za a yi tsalle ɗaya a faɗa rijiya, amma wallahi sai an yi dubu ba a fito ba. Sannan kuma magana ta ƙarshe, an san abu karin magana da Bahaushe yake faɗa, tashin hankali rigima da mai gari. Allah abin da ya nufi zai halitta na ɗan adam zuwa tashin alkiyama, wallahi sai ya yi. Duk abin da za a yi ba wanda ya sai hana shi. Sai dai in mutum ya yi ƙoƙarin hanawar, za a murƙushe shi a yi, kuma ladan da yake bara ba zai ba shi ba, don ya zama tsinanne. Kuma da muna da hankali, Allah ya nuna mana isharar da za mu rabu da shi a wannan. Na yi lakca irin wannan, ina gamawa wata mace ta zo da kanta ta ce ba irin ƙwayoyin da ban sha ba na haihuwa, na hana haihuwa, kuma na haifi ɗan, amma hannunsa na dama da na hagu adadin ƙwayar da na sha ba wacce ta narke da ita zo gaba ɗaya. Me yalla yake nuna cewa ina ganin muku ba wanda ya isa ya tsaya gaban mashi'ata mutlaka ce. Kaga sai masu hankali su bari. Yau ɗan kwanan nan na jin ko wata ba a yi ba, akwai wanda aka haifo shi tare da wannan ƙarfen da aka sa uwar aka faɗa, ya ɗan ya zo da shi a hannu. Me Allah yake faɗa? Ku kiyaye kanku, duk abin da za ku yi, abin da nake son ya sai na yi, amma in na yi ta hanyar ku ba zan fa kuma ba ku ladan da nake bayarwa ba. Wannan shine abin da yake tare da mu, kowa ya zaɓa. Allah ce wa hadainahu najdaini, kowa ya zaɓa hanyar da yake so. In ka zaɓi wadda annabi ya zo da ita sai muka tsira, in ka zaɓi wancan shikenan. Sannan duk da malamai suna cewa ƙayyade iyali halak ne, amma ba sa bayanin yadda ya zama halak. Duk ƙayyade iyalin da hukuma za ta yi doka, wannan haramun ne. Ƙayyade iyalin za a zo a hura muku ta a dinga hure muku kunne sai kun ji ba kwa son haihuwa, shi ma haramun ne. Amma wanda wata larurar mutum tasa ta shi kaɗai ta shafe shi ya ce zai yi, to musulunci baya ja. Amma haka kurin a dinga zuga mutane a cibiyoyi na maganar ƙayyade iyali, ana ta gaya musu da ƙarfin tsiya sai an cusa musu ra'ayi, wannan ba daidai ba ne. Manufa ce aka rufo ta ake ta yinta, wanda ran da muka yi da muka karɓe ta, lokacin da abin zai taso ko za mu yi wuta ita mai ta wala ba za mu fita ba a gurin Allah, ko ba zai taimake mu ba, domin ba mu annabi alaihi salam yanda ya ce mi ba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.
Malam, mun ji abin da ya gaigaya mana, sannan malam ya amsa tambayoyi. To abu na ƙarshe, har ila yau muna ƙara roƙon malam alfarma ta uku ya rufe mana da addu'a.
Ana assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A ce na rufe da addu'a, inda zo samu ne, ai da sai in kira babban malami, tunda anguwa ta ce kuma na da bayi da yawa, inda ba zan kama sun kai su kaso kurmi ba, sai a suna ga sai a kira babban malam sai zo ya rufe mana da addu'a. Allah ya tabbatar da alheri. Magabatanmu duk da cikin anguwa suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya ji kansu.
Daga shigowa ta nake tambaye gidan Alhaji Babanta, nake tambayar kantin na Kureke da gidan Malam Hassan, saboda guri ne ba ran da ba za a shigo ba, da nan duk muka yi wasa. To saboda haka babban malam nake roƙo ni ma ya zo ya rufe mana da addu'a. Fal yatafaddal mashkura.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ko da ke dai malam ya ce mu ne bayi, to amma tun da muka ce ya zo zagi shi ne bawa. Salati 10 ga annabi da ƙara annabi wasila farila fi jannati. Allahumma salli ala sayyidina, Allahumma salli ala sayyidina, Allahumma salli ala sayyidina. Istighfari 11, hailala 11. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Wannan aure Allah ya masa albarka, Allah ya masa albarka. Wanda ba su da shi Allah ya ba su. Yan mata da zawarawa Allah dan annabin rahama, da samari Allah ka ba su mazaje nagari. Yan matan kuma Allah ka ba su mazaje nagari, samari kuma Allah ba su mata nagari. Malam dai ya cike ƙofa. Malam ya cike ƙofa. Saboda haka duk wanda yake da guda ɗaya Allah ya ƙara masa, wanda yake da biyu Allah ya ƙara.
Shi ne maganar kuma fa.
To shikenan. Allah mai da malam gida lafiya. Kowa duk wanda ita a wannan guri Allah sada mu a gidan aljanna. Wannan aure Allah masa albarka, Allah ya tabbatar mana da Kana wa iyyaka nasta'in.
Salatul Fati.
Inna siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih wa awwal wal khatim. Yara da suka fanɗare Allah shirya mana su. Allah ya sa siratal mustaqima saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mukan tahi sallallahu salati 10 ga annabi. Sallallahu alaihi wasallam. كما صليت رحمت باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم. دعويهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعويهم الحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فاتحة. الله كما
Ya Allah sarki mai rahama, a gare ka muke san albarka. Subhanallahi kadimin sarki Rabbu, ka tsarkake bayanka. Domin tsarkin ɗakin Ka'aba, albarkar annabi manzanka. Ka tsare mu da sharrin insu da jin duniya waddini da yaddarka. Kai ne ka halicci sama bakwai ta tsaya ba tsarnu ko dirka.